Cewa kin ɗauki cikin fiyayyen halittan Allah, in an haife shi a sa mai suna Muhammadu, da sannu za a yi ƙarshen lamarinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Nana Amina ta ce bayan wannan ciki nata ya samu wata 9, ya dace a cikin watan Rabi'ul Awwal, yana da kwana 12, Abdulmuttalib da jama'an gidansa baki ɗaya sun fita suna gindin Kaba domin ɗawafi, sai ta ji alaman cikinta ya ɗan musu. Sai ta ce a cikin zuciyanta, me zai faru min ga gashi nan ni kaɗa ce a gida, ba kowa tare da ni, da haihuwa zai kama ni a cikin wannan hali ya zan kasance? Tana cikin wannan tunani sai ta ga wasu mataye tsayayyu sun bayyana gare ta. Sai ta ce ma wa'in mata, min aina alimtun nabi, ku kuma daga ina kuka san da ni? She suka ce da ita, kowannensu ya gaya mata sunanta. Sa'an nan kuma suka ce mata, mu ne unguwar zomanki, mun zo ne domin tarbon zuwan fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Amina ta ce bata gushe ba tana cikin wannan hali, sai ta ga garke na tsuntsaye suna shiga mata daki suna fita. Nana Amina ta ce sai ta ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kwaranye mata, ta ga ga wasu mala'iku suna shawagi tsakanin sama da kasa, suna riƙe da shantali na zinari da azurfa. Nana Amina ta ce tana cikin wannan halin sai ta ga gashi an sako wani farin dibaji, farin zani ne tsakanin sama da kasa, ana ce mata in an haife shi khuzuhu an ayunin nasi, ku ɗauke shi ga barin idanuwan mutane.
أطر اللهم قبره الكريم بعرف الشزي بصلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Nana Amina ta ce waɗanda ababa na irkhasat da take gani sai ya bar gabanta ya faɗi, fargaba mai tsanani ya kama ta. Can she ta ga wani farin tsuntsu daga can yana zuwa yana zuwa yana zuwa har ya kai gabanta ya shafi kirjinta. Da wannan tsuntsun ya shafi kirjinta, fa zahaba an harrubu, duk wani tsoro da take ji sai kuma ya gushe gabarinta. Nana Amina ta ce tana cikin wannan hali sai Allah ya ɗauke mata shamaki, aka yaye mata hijabi, ta zamo tana ganin mabuɗar rana da mafaɗin rana. Nana Amina ta ce sai ta ga wasu tutoci guda uku, an kafa ɗaya a mabuɗar rana, ɗaya kuma an kafa shi a mafaɗin rana, sa'an nan an kafa ɗaya a kan Ka'aba. Nana Amina ta ce tana cikin kallon waɗanda tutoci sai ta ji wani kishi mai tsanani ya kama ta, sai aka miko mata da abin sha. Wannan abin shan na sauka cikinta, ke ta haifo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
طوبى لمن صلى القيام لوليه،
يا فوزهم يا فوزهم في المحشر.
طوبى لمن صلى القيام لوليه،
يا فوزهم يا فوزهم في المحشر.
والرسل والأملاك قاموا غربة
لجلال أحمد ذي اللواء والكوثر.
والرسل والأملاك قاموا غربة
لجلال أحمد ذي اللواء والكوثر.
والكون تهتف بسرور مريبا،
يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل، يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل.
طوبى لمن سنوا القيام لوجهه،
يا فوزهم يا فوزهم في المحشر.
والرسل والأملاك قاموا حرمة
لجلال أحمد ذي اللواء والكوثر.
والكون تهتف بسرور مريبا،
يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل، يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل.
يا مرحبا يا مرحبا بالأفخر، يا مرحبا يا مرحبا بالأفخر.
يا مرحبا يا مرحبا بالأفخر، يا مرحبا يا مرحبا بالأفخر.
An haifo mana Annabi Muhammadu. Ya marhaba, ya marhaba bil afari.
Ya marhaba, ya marhaba bil afari.
Kamin mu ɗora addu'a, wannan tawassulat da wanga babban addu'a da aka yi dab da faɗowar ma'aiki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wayanga abiyat da kyakkyawan zatonmu da tsayuwa da mun kai akan digadiganmu don me? Saboda zuwan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi mu gode wa Allah. Abinda abiyatin nan ke faɗa yana gaya mana ne wai aljanna ya tabbata ga waɗanda suka sunnanta kiyaman, tsayuwa a miƙe a tsaya kan digadigai, liwa'ihi sallallahu alaihi wasallam, saboda haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda baitin farko ke gaya mana kenan, duba liman sannun kiyama liwa'i. Sai ya ce ya fauzahum, ya fauzahum, wa'annan mutanen wa'anda an ka ce musu ga Annabi ya zo, she suka miƙe suka tsaya don an ce ga Annabi ya zo. Ya rabantan wa'anga mutanen, ya rabantan wa'anga mutanen fil mahshari, a gobe kiyama. In kiyama ya kai, tsayuwa da ake yi, wahala da ake yi, gashi kun masana, kun girmama babban mutum a duniya, Allah zai girmama ku a lahira. Sai ya ce tsayuwa da kun kai na an haifi annabin nan ba mu muka fara ba. Ya ce war rusul, manzannai na Allah, wal amlaku, da mala'iku na Allah, su ma ƙamu, sun miƙe sun tsaya kamar yadda kuka tsayan ga. Don me? Don alfarman Annabi. Da aka ce ga Amina ta kawo bako duniya, bakon Allah shine Annabi Muhammad, dukkan annabawa a kabarinsu ya tsage sun miƙe sun tsaya. Duk wani mala'iku na Allah ya miƙe ya tsaya don Annabi ya zo duniya. Dama abin da ake jira ke. She ya ce kaunu baki ɗaya, duniya da abin da ke cikin duniya, ta hatifu, bi ma'ana wurin tarihi malam na ce mana duk wurin ɗaukan cikin kifaye a ruwa na yamma suna sheƙawa zuwa ga ainihin arewa, na arewa na sheƙawa zuwa ga yamma, suna ba juna bushara, ai annabin da an kai duniya da lahira don shi a yau cikin nan ya fita a jikin uban ya koma mahaifan uwar. To kowa tahtifu, hatif na watsuwa, ko ina labari ake yi na barka an samuwa babban mutum a duniya. To wal kaunu tahtifu bisururi murahiban, ya marhaban, ya marhaban bil afhal. To abin da ya min daɗi a wannan ƙasa namu ne Kumasi, mai wannan masallacin kakanmu wanda yake kulwa na iyayenmu kakanninmu shine Shehu Malam Babale. Wannan masallacin shi kenan. Wanda bawan Allah, taron nan da muka yi a yau duniya ko ina ba inda aka yi maulidi. Shehu mu kuma mun tarbi maulidin ne, daren maulidi kenan. Malumma fukaha suna cewa wai yau juma'an nan, daren nan, daren Asabar kenan, wai wani rana ne ba ya da dare? Shi ne rana ɗaya a duniya shi kaɗai ne bai da dare. Amma kowane rana, bi ma'ana ranar da za mu shiga gobe Asabar, in an tambaye ka na daren shi, ka ce yau daren shi ke. To kaga gobe za mu shiga watan maulidi, na daren watan maulidi gashi muna tarɓon tahowan watan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ina? A masallacin babban mutum wanda ya kawo maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a doron ƙasan nan na Kumasi, shine Malam Muhammadu Babali. Wannan malami Masallacin nan masallacin shi kenan a Yalwa, kuma nan ne yake karantarwa, falillahi alhamdu. A kewaye a yi karatu tsohon zamani na kakanni iyaye, Allah ya ba mu albarkansu. Bayan wannan dan ya tafi, falillahi alhamdu, wanga masallacin, mai masallacin shine malamin ɗariƙa Tijjaniya a Doron Kumasi. Wanga malamin, falillahi alhamdu, shine farkon malamin zaunannen Kumasi wanda ke karantar da tafsiri na Alkur'ani. Kaga martaba uku kenan ya tattara a ina? Cikin unguwa mai albarka shine Yalwa. Zango ne dama, zango shi aka fara. Zango na nan, sa'ilin aka samu Yalwa. Yalwa daga baya, idan iyaye wuri ne da suke wanki kamar babban daji, da aka ƙara musu da ta a to yanzu zango ta samu yalwa, yalwa an samu yalwa, an ƙaru. To yalwan ke ga muke ciki, kuma yalwan kenan aka samu waɗanda tunin alheri. To shi wanga najim tauraro wanda ya watsu ya kawo alheri, gashi ko ina ana yi. Shi malamin kansa shi ma ba shi ke da maulidin ba, ya gada ne wurin uwarshi. Uwarshi ke da maulidin, ita uwar kuma Allah ya kaddara asalin wanga malamin mutumin Borno ne, bi ma'ana ubansa mutumin Borno ne. Ya bar Borno ya zo Kano. A Kano filin maulidi aka ɗauki uwarsa, saboda daɗin muryan uban aka ɗauki uwar aka bayar. Allah ya ƙaddara aka samu Malam Babale da sauran 'yan uwan shi, ga su da yawa fiye da mutum 13. Ha? Falillahi alhamdu, shi wanga Malam Babalen, Allah cikin gwanintan shi, ganin damar shi, ya ƙaddara ya bar Kano, ƙasarsu kenan, ya zo har kuma shi ya zauna nan. Ya zauna Cape Coast, a nan ya haifi yara, ya haifi wasu ba'adin yaransa. Sa'ilin ya shigo nan Kumasi ya zauna a wannan gida da kuke gani, gidan kenan, masallacin kenan. Allah ya kawo albarka a gidan. Da can zauren masallacin, zauren gidan makarantar kenan gabanin a gina wanga masallacin. Allah ya kawo tunin albarka cikinsa. Ɗiya sun yi albarka, jikoki sun yi albarka, har yau bayan su ga abin da ya dasa an kama mu taɓa kunni mun kama muna yi. Banda mu gode wa Allah, mu san rayuwarsa ya yi kyau, ba mu da wani abin da za mu. Ina wanga ishara zuwa ga tasowar shi. Bayan ya taso, me ya kawo shi Gwanja? Ya zo ne neman ɗa na ‘yar uwarshi. Yana da ‘yar uwa mace ɗaya, tare aka haife su. Tana da ɗa ɗaya, ɗan nan shi ne Malam Hassan. Malam Hassan nan shi suke ce da Malam Karami. Ubansu Malam Ramadan kenan, baban Malam Shahidi. Shi ya biyo ya zo nema har Allah ya yi zaman shi nan. Ya dace lokacin an yi sarauta na Malam Usman. Garin na neman malami zaunanne. Bayan Allah ya kaddara farko malami mai karantarwa da za a kawo shi ne kakanmu Malam Hamza, uban su Malam Ɗayi gashi zaune, kakansu. Shi ke karantarwa karatun Kur'anu. Sa'ilin da shekara ɗaya biyu, Malam Baba ne shi kuma ya zo ya zauna wannan gari namu. Falillahi alhamdu, ya zo ya wuce, da aka gane malami ne wanda ke da kayan aiki, aka yi dabara da an kai ya zauna wannan ƙasa. Ka waiwaya ka ga irin albarka da ƙasar ya yi, ka waiwaya ka ga irin albarka da unguwar ya yi. To in yau mun bar gidajenmu, mun zo mun tattara masallacin shi don mu sake raya irin abin da ya yi, wannan ba ya da mamaki, ba mamaki. Mu ne Allah ya wa daɗin kai da muka rabanta da wanga abin, mu gode wa Allah. To haka hasken nasu yake. Ga Malam Hamza, bayan Malam Hamza she Malam Babale, bayan Malam Babale she Malam Karami, she Liman Ciroma baban makaranta.
Alhaji Haruna, wayanda su kenan su ne ke tafiya a wanga da'iran, su ke da wanga masallacin. Don komi mu tashi juma'a nan masallaci, ina ƙarami a wanga gidan, a wannan masallacin ga gidan nika-nika nan kakana take. A fito da abinci a zo su ci abinsu nan, mu mu saura har mu kwana wurin. Shegari ya waye za a koma da wuri ne mai albarka, manya sun yi addu'a sun sa albarka ciki. Shi yasa duk wani abin da za ka yi in ka tawassuli da wanga wurin ma Allah zai anshi addu'arka. Kuma na tuna a zamanin da aka zo a fasa nan zuwa a yi a police station, abin da iyaye ke gaya mana, ainihin gidajen da aka ɗauko fasa su ana fasawa ana zuwa inda aikin ya tsaya kan wanga masallacin. Ka tafi nan da ya cire abin da ya cira ya ɗora da masallacin, yana ɗorawa shi ma Allah ya ɗaga shi ƙasashen lahira, nan aka bar wanga masallacin. Saboda shi wuri ne mai albarka. In mun haɗu mu yi maulidi, kan mu manta duk abin da ya dame mu, she mu roki Allah. Kuma ka tari gashi an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na mai gabatarwa zai ɗora wasu sunan naki na nemi ya dakata saboda in shigar da wanga zancen. In ya ɗora na ibi da ya yi addu'a shi musallami jama'a manufa na ke. To Allah ya saka mu ko da kuka yi sanadi mu zo mu yi wanga taro, Allah ya saka mu. Su kuma iyayen nan kakannin nan fatan su kenan bayan ya yi kyau, Allah ya daɗa musu ni'ima a lahirarsu. Wannan iya abin da zan faɗi.